Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare ya ambaci manya-manyan zunubai. Faƙala, sai ya ce daga cikin manya-manyan zunubai ashirku billahi, shirka da Allah tana cikin manyan zunubai. Allah shi kare mu daga shirka. Wa uququl walidaini, da saba ma mahaifa biyu, shi ma yana cikin manyan zunubai. Sai na uku, wa qatlun nafsi, da kisan rai. Babu haƙƙi na shari'a kamar abin da ke gudana yanzu. Kisan mutane gashi nan kuma musulmi ya kuma very rampant. Allah ya ƙara tsira da aminci ga annabi. Dama annabi ya faɗi, ya ce daga cikin alamomin alƙiyama kisan kai zai yawaita, zai watsu har a kai ga a kashe mutum. Da za ka tambaye shi laifin mi kai wa wancan da ya kashe ka, sai ce wallahi bai sani ba. Da za ka koma inda shi wanda ya kisan, laifin mi wani ya maka kai, shi ma bai ce wallahi bai sani ba. To don me aka kashe shi? Kaga bala'i kenan halin da muke ciki yanzu. Kashe-kashen da anna ana yan bindiga da me dalilin su? Duk dalilin da suka kawo maganganun banza ne, ƙarya ce suke, rashin ta faɗi ne. Ina cewa wai kariyar Fulani suke, wai farcin mutuncin Fulani ba ku ba. Kahin su kai ga satar mutane, me sun fara sata? Ba shanu ba? Wa an ka sani da shanu wannan ƙasar? Fulani. Fulani. Ba Fulatani guda nawa ko kashe? To yanzu da sun ka sha tafi ciki, sun ga duniya ta yi musu tofin alatsi ne, an yi musu ca, shine sun ka dawo. A'a, mu kare ƴan uwan mu Fulani akai, matuƙar ba a bar kashin Fulani ba, mu ma ba mu barin kashin Hausawa. Wai abin da suke so su mai su yaƙin kabilanci tsakanin Fulani da Hausawa. Ƙarya suke yi. Duk wanda kun gaji ya ce haka nan, ku ce ƙarya yake yi, munafikin Allah. Ɓarawon banza. Munafiki, ɓarawo, maƙaryaci. Rance da Allah, sace-sacen da haka baka taɓa sata shanu Fulani ƴan uwanka ba. Rantse da Allah, kashe-kashen da haka baka taɓa kashe Fulani ƴan uwanka ba. To bayan ka sace musu dukiya, ka kashe wasu da cikin su, ka wulaƙanta su, sannan ka da kuma ka ce su haka kariya. Inda za ku gani ƙarya suke yi, daga cikin jagororinsu su waɗannan ɓarayin, Halilu Sububu yana cike ba? To ku kalli bidiyon Halilu Sububu wanda ya kwana 2 kafin a kashe shi. Ya yi bidiyon ranar Talata, Narba ranar Alhamis aka kashe shi. Ku saurari bidiyo abin da yake cewa, yana kira ga 'yan uwansa Fulani, don Allah a raga ma harshen Fulatanci, don Allah mu bar taɓa dukiyar 'yan uwanmu Fulani, don Allah mu bar faɗa da 'yan uwanmu, mu bar kashe 'yan uwan Fulani. Yana nan bidiyon, ku saurara, ran Talata ya shi aka kashe ran. To inda ƴan uwansu, inda Hausawa ɗaya suke faɗa da su, ƴan uwansu Fulani suke wa faɗa, ya an kai kuma suka taɓa dukiyarsu? Har Halilu Sububu ya zo yana roƙonsu, don Allah a raga ma harshen Fulatanci, a bar taɓa dukiyar Fulani, a bar kashe ƴan uwa Fulani. Don haka duk wanda ya ce muku yana kare mu, ƙarya yake yi. In kuma yana son mai yadda ya zo da Qur'ani ya rance da billahi allazi la ilaha illa huwa, tsawon lokacin da ya ɗauka yana sata bai taɓa ɗaukar saniyar Bafullace ɗan uwa ne ba, bai taɓa taɓa wani Bafullace ɗan uwa ne ba. Wa buɗe ƙofa ma a ci mutuncin Fulani ba ku ba. Don haka ku ji tsoron Allah, amma mu yanzu ba nasiha tsakaninmu da ku ba, mu addu'a guda annan muna muku, Allah shi ba sojoji sa'a su kashe ku. Tuba waɗanda ni wallahi ban san umarninta ba. Irin ɓannar da sun kai, a ce wai sun tuba, sun dawo cikin mutane, wai an yi sulhu da, wa ka sulhu da su? Ubanka abu su kashe bishe sa haka cewa a yi sulhu da su. Duk wanda aka kashe ma, sun kashe ma uba yana cewa zo a yi sulhu da su. Wanda ya kashe ubanka ya dawo ga gashi na yana kallo ga titi, kana kallo daga titi. Lokacin sulhu ai ya wuce. Yanzu mu abu guda a tsakaninmu da su, ko mu ko su. Mun iyaka abin da a tsakaninmu da su kenan. To tunda sojoji sun an san mana faɗan, ya zan haƙƙe gare mu tashi tsaye ga sojoji addu'a. Allah ka ba sojoji nasara gare su. Duk inda sun ka ɓoye suna nan suna ƴan wasan ɓuya. Sun ce sojojin Najeriya, muna nan tafi gare ku, muna nan tafi gare ku da ku da malamanku, ba haka ya ce ba? To sojojin sun tafi kuma ya gudu. Yana da yana ƴan wasan ɓoyo, ana haka nan. To duk inda sun ka shiga, ya Allah, waɗannan 'yan bindiga duk inda sun ka shiga, Allah ka ba da nasara a kashe su. Yadda annan suna kashin mutane, Allah ka ga yadda annan suna kashin bayan ka babu gaira babu dalili, Allah ka izo musu tasu mutuwa. Kuma in mutuwar su ta zo, Allah ka sa mutu su yi mutuwar kaskanci da wulakanci.
Allah, ka ga yadda sun ka tsananta ma bayan ka ba bisa haƙƙi ba. Allah, su ma ka sa su cikin tsanani nan duniya, ka sa su cikin tsanani gobe kiyama. Sauƙi ko na kan akai fa, Allah kakka yi musu. Allah, kakka bar su zauna lafiya. Duk inda zaman lafiya yake, Allah ka jaye musu shi. Allah, duk inda bala'i yake, da na sama da na ƙasa, da na gabas da na yamma, da kudu da arewa, da na rani da na damana, da wanda mun ka sani da wanda ba mu san, Allah ka tarka duk inda bala'i yake, sauka sai aka waɗannan 'yan bindiga. Allah ka sauka musu da bala'i. Allah ka sauka musu da bala'i. Allah ka hana musu zaman lafiya. Ka hana musu kwanciyar hankali. Ka hana musu daɗin rai. Duk inda sun ka shiga, Allah ka bi su da bala'i. In sun ka fito, ka haɗa su da bala'i. Kakka bari su zauna lafiya, ya Allah. Mu ya ka addu'a mu gare su kenan. Mu ya kan addu'a mu gare su kenan. Allah gwada mana baya gare su. Kaji. Sannan in an bi ta ɓarawo, a bi ta mai kaya. Daga cikin ɗumin wanda suke yi, suna cewa 'yan banga ko 'yan sa-kai ko 'yan menene suke kashin Fulani. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. Tabbas 'yan banga sun yi kashin Fulani. Tabbas. Amma dai wannan ba shi an dalilin ɗaukar makaminsu ba. Ba shi an dalili ba. Don ko sannan ai suna fara, ai a fara kashin mutane Najeriya, kowa ya sani Fulani na fara kashin mutane. Domin su ka zo ka diba wahalar noma, ka yi noma su iza ma shanu cikin dare. Ka yini kana aiki, ka dawo da daddare ka huta, da daddare da marece, da daddare su iza ma shanu su canye ma, in ma sun ka iskan ma su sassare ka. An yi haka nan ko ba a yi ba? Ai da gare shi na ta faro. Ai saboda wulakancin da suka wa Hausawa shi yasa ai shugabanni da shugaban gari kaza, shugaban gari kaza sun ka shirya 'yan banga. Don haka duk abin da ya taso suna fara. Albadi wa azalam, wanda ya fara ya fi zalunci. Don haka suna fara. Ba mun ce abin da 'yan banga sun ka yi daidai ko alama. 'Yan banga su ma ba su da bambanci da dabbobi. Da yawansu abin da suke yi dabbanci ne. Ina fata kun fahimta. Sannan 'yan banga, don an saka ɗan banga ko ɗan sa-kai, ba wanda ya baka lasin na kashe wani. In ka kamo mai laifi, hukuma an ka ce haka ma. Amma 'yan banga zo su sassare mutum, su kashe mutum, a iskan in Bafulatani biyu ko uku sun kai laifi, sai a zo rugga a kunna mata wuta, duk wanda ya fito, namiji da mace da yara ƙanana da jarirai, duk a kashe. Wannan kowa ya san ya saɓa musulunci, kun ba dokar ta ce ai haka nan. Don haka su ma 'yan banga, kamar yadda Fulanin nan sun kai laifi, su ma masu laifi ne. Kuma duk laifin da 'yan banga, duk inda 'yan banga suke duniya, da 'yan banga, da 'yan sa-kai, da Civilian JTF, duk irin sunan da ake kiran, don suna sunaye daban-daban, duk sunan da ake kiransu, duk inda suke za ka iskan ma ko dai hukuma ta sa su, ko kuma in ma su sun kasa kan suna da alaƙa da hukuma. Don haka duk abin da sun kai, hukuma ya kamata a ce ta taka musu birki, amma ta ƙyale su har abu ya lalace. To yanzu da abin da 'yan banga sun kai da wanda waɗannan miyagun Fulani sun kai, wace riba an ka ci? Babu wata riba da an ka ci. Iyaka sun jawo mana bala'i. An kashe daga cikin Fulani, an kashe daga cikin Hausawan. Wace riba an ka ci? Ba wata riba. Don haka ku ji tsoron Allah, 'yan banga. Yanzu ku diba, ga su can gwamnan Zamfara ya sa. Su na Zamfara waɗannan da gwamna Dauda Lawal ya sa, su ba su takaici kowa illa malaman addini. Ba limamai a ce suna kashi ba. Su kuma malaman sun kawo ido sun zura musu. Tunda su ma sun zama wasu abubuwa. Yaya 'yan banga ka kashe muku mallami ku bari ya kai gobe? In ba da lalacewa ba. Limamin Juma'a na gari sun ka zo gida ne ya ƙare yanzu, kamar yanzu ina ƙare wa'azi, sai a zo da mashin a ce wai in hau. Wai ɗan banga ka zo da mashin, wai in hau mashin. Shikenan, tunda ina wani iri sai in hau mashin ɗaya a tayi da ni cikin daji a kwanta san, kuma ban bugi kowa da cikinsu ba. A kwanta sai in yi kwance ɗaya, shikenan a yanke ni wanda aka yankan rago. A daddace ƙafafu, a daddace jiyoji, a daddace komai su ta yinsu. Kuma an san 'yan bangar da sun ka zo gida ne sun ka ɗaukai, an sani. Kuma suna nan suna yawo. To da 'yan uwa waɗannan malaman da ɗiyansu da 'yan uwansu da almajiransu, me amfaninsu? Ba su da wani amfani. Kaji. Don haka wadda kasan 'yan Fulani na yin ta'addanci, haka 'yan banga annan suna ta'addanci. Ko ka ce musu 'yan banga, ko ka ce musu 'yan sa-kai, ko duk 'yan komi za ka ce musu dai, duk 'yan ta'adda ne, da su da Fulani duk 'yan ta'adda ne.
Abinda suke yi ya babu wata doka da ta ba su dama su yi abinda suke yi. Don haka su ma za mu yi musu addu'a. Duk wani ɗan ƙato da gora, ɗan banga ko ɗan JTF, Civilian JTF, ko ɗan sakai ko ɗan menene, annan ya zannan ma bai da aiki illa kashin mutane da gangan. Waɗanda ba su yi laifin komi ba, ka zo ka kashe su. Su ma muna roƙon Allah ya isa ma waɗanda an kashe. Waɗanda na yi wannan kisa, su ma Allah ya iso musu su mutuwa. Ka haɗa su da fillanin can, Allah duk wuri guda ka kashe mana su. Duk da abomination to the land, duk ɓanna ce ga ƙasa. An sa ku ku tsare ƙasa, kun dawo kashin mutane. Ba da daɗewa ba akwai wata tsohuwa Bafulatana nan cikin ƙauyen Gwadabawa, an kai fira da ban tunowa BBC ko Rediyon America, cikinsu an kai fira da na ji kunne na. Ta ce ‘ya'ya shidda gare ta maza, Bafulatana ce, cikin ƙauyen Gwadabawa abin ya faru, ƙauyukan Gwadabawa. Ta ce ‘ya'ya shidda gare ta maza, gaba gare ta duk an ka yanke, an ka kashe su gaba gare ta. Sannan kowannensu ya zama magidanci. Ta ce an ka kashe su gaba gare ta, an ka kore daidai da akuya guda ba a ban musu ba, an kore shanunsu duka. Ta ce yanzu ga jikoki ba ta sai da za ta yi da su ba. Wai wannan aikin ‘yan banga, ‘yan sa kai, ko ka ce ‘yan banga, ko ka ce ‘yan sa kai, ko ‘yan komi za ka ce musu. Domin amfanin wannan aiki? Duk suna ba abin da sun ka jawo mana illa bala'i. Amma su ‘yan banga laifinsu duk yana bisa ga gwamnati, don gwamnati ta sa su. Ya kamata gwamnati taka musu birki. Yanzu Dauda Lawal ba shi yasa waɗannan NGTF ba? To yanzu Mallam Abubakar Madan sun haka shi. Ai ya kamata tun lokacin na a ce an zaƙulo. Na samu labarin ma waɗanda aka kama ana na ana sako su. Game da kashe Mallam Abubakar Mada, ban sani ko ta tabbata, amma dai haka ne jiya. Abin da ya tambada a ciki. Ba shi yasa su ba. To ya sa su, ya sa su dole su kashe malaman addini. Don haka babu wani dalili ga wani kowane ne shi ne ya kashe wani. Babu mai wannan dalili. Hukuma za ka kai mai wanda duk ya kashe wani ya yi ta'addanci. Don haka muna roƙonka ya Allah, duk inda ɗan ta'adda yake Allah kai mana magani ne. Da Bahilla da Fulani da Hausawa, duk wanda a ɗan ta'adda Allah kai mana maganin su. Gaba ɗayan su, duk wanda ka ta'addanci, musamman ta'addancin kashe bayan Allah babu gaira babu dalili, Allah kai mana maganin su. Ko ɗaure musu gindi kuma duniya, Allah ka walwala ɗaurin gindin nan kai mana maganin su. To Allah ka shiryar da mu. Subhanallahi.